أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من بو الشهود والرزات العلية سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورد الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن جراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورد الله عن كل مختومي الهاتم الخاتم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورد الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سره صاحب الفيلة أبو إسحاق أبا إبراهيم إنياس. ورد الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاجي الشيخ الأعظم شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه صاحب أسرار الرسول صلى الله عليه وسلم في الظاهر والباطن أبو الكنسوس وأم الخير الكاكا فيدا الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardansa da ganin damansa ya tada mu a wannan safiya mai albarka a cikin 'yan uwa masu daraja masu albarka. Yau a 19 ga watan Disamba 2021 miladiya. Muna cikin wannan halka, yau muna zama na 11 a wannan mas'ala da muke halalewa gwargwadon fahimta, gwargwadon kuma abin da ya Allah tabaraka ga dama za a ji shi daga bakinmu. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikhlasi kuma ya sa a amfana da shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda aka sani, da abin da muke magana a kansa muna ba dalili a kansa. Kamar da na faɗa, masu sauraronmu da masu kallonmu, yau halka ta 11 a kan wannan topic ɗin illar Izala da Wahabiyanci, ma'ana yaudaransu ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko za mu fara da Dr. Rabiu Muhammad Rabiu Rijiyar Lemu, wanda aka gayyace shi ya je ya warware, ya je ba da kariya ga babban malaminsu wanda ba su da sama da shi duniya da lahira, abinda suke kwaikwayo, wanda suke koyansa, suke kwaikwayonsa a duniya babu kamarsa, shine Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda aka biya masa kuɗin mota daga nan Kano har ya je har Maiduguri a kan ya je ya kare Ibn Taymiyyah a hannun Dr. Shatima El Miskin. To da ƙarshe yadda abin ta kaya, sai aka yaudari mutanen kawai, aka yi musu ci da buguzum, wanda amsa bai fito ba iya kare shi ba. Shi yasa aka yi ruɗani, aka ruɗe, aka dawo. To amma dai a ƙa'idar mu shine za mu saurari abin da ya faɗa kafin sai mu halale wa mutane inda suke yaudarar mutane kawai.
Dan wannan, dan kare addinin.
Suna nan da yawa, in ka karanta tarjama za ga gaba ɗaya addinin aka yi wa hidima. To haka Ibn Taymiyyah yana cikin irin waɗannan mazaje. Da haka wanda yake so ya san Ibn Taymiyyah ya karanta littafin Ibn Taymiyyah.
Ni dai a ɗan ƙarancin abin da na sani, ban taɓa ganin malamin da in ina karanta littafan shi ba kullum nake mamaki irin Ibn Taymiyyah. Kullum ina karantawa mamaki nake. Kuma kun gani, ba zan ɓoye muku bari in gaya muku gaskiya, har yanzu akwai littafin da Ibn Taymiyyah da bana ganewa. Larabci ne, amma zan karanta bana ganewa.
Kaji abin da ya faɗa, larabci ne. Har yanzu shi akwai littafin Ibn Taymiyyah na karantawa baya ganewa. Larabci ne, amma yana karantawa baya ganewa. Amma mutanen da ke ba su da adalci, ba su tsoron Allah tabaraka ta'ala, sai su ɗauki littafin sufaye har yanzu. Wannan littafin Ibn Taymiyyah, malamin kafa kenan. Ya ce wai ai tunda larabci ne shi ya fahimta. Ta yaya za ka fahimci abin da ba a koya maka ba? Ta yaya za ka fahimci abin da ya fi ƙarfinka? Malamin ka ma bai iya ganewa, balantana kai. To littafin Ibn Taymiyyah shi ya ɗauka har yanzu karanta yake bai gane ba. To ga wanda ya karanta ya gane, yake bayani akai, ya karantar da shi, ya koya, aka karantar da shi, kuma ya karanta ya fahimta, yake fito da illolin Ibn Taymiyyah. Shi kuma gashi ya zo fa ne ya kare, amma ya ce yana karanta baya ganewa. To kuma kai baka ganewa, ga wanda ya gane yana bayani, ka bi wanda kai baka da malami akai. Shi kuma abin da ya fili yake, Dr. Shatima El Miskin yake waraddi, aka ɗauko shi ya zo wa Dr. Shatima El Miskin. Dr. Shatima malami ne, kuma yana da malamai da yake karatu a gabansu. Shi ya fahimci maganar Ibn Taymiyyah, ya gane abin, shi ne ke warwarewa. Kai kuma ɗauka ka zo ka warware maganar Ibn Taymiyyah. To banda ruɗe al'umma, banda yaudaran al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce akwai har yanzu kana karanta ba ganewa. Larabci ne amma kana karanta ba ganewa. To kuma sai ka ce tun da kai ba gane ba, kowa ma ba zai gane ba. Saboda ka bar shi ya ci gaba.
Bari mu baku misali, ka ɗau mujalladi na farko na Minhajis Sunna, mujalladin farko inda ya magana kan aƙida, kan masu cewa an ce Allah jiki ne, kan masu cewa an sifata Allah da sunan Adam. Kusan mujalladin farko magana ce kan aƙida da magana qadar, alqada'u wal qadar. Wannan mujalladi na farko din na fi shekara 10 ina leƙawa in dawo, har yau akwai wuraren da bana gane. Kuma su ma waɗannan masu zage-zagen ɗan fahimta ta ba su ɗara ni mustawa ba, ma'ana ba su bi ni ido a cikin karatu ba, su ma ba za su gane ba. In kuma mutum zai gane, ya ɗauko ya
Yanzu bari mu bi shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abun mamaki, shi leƙawa yake sama da shekara 10, ɗauka yake ya duba bai gane ba. Sama da shekara 10 na duba bai gane ba, har yanzu kuma bai gane ba, kuma bai je gaban malami aka koya masa ba. To wannan wani irin addini ne? Wani irin ruɗani ne kuke so ku sa mutane a ciki? Kuma kuna so dole dole wai a yarda da ku abin da kuka faɗa. Ta yaya haka zai yiwu? An tambaye Sayyidina Ali bin Abi Talibin, yaya za a iya samu ilimi? Sai ce ala la tanalul ilma illa bi sittatin. Sai ce sa'unbika an majmu'iha bi bayani. Yace aka ce mashi ya magana za a samu ilimi, yace ba a samu ilimi sai da abubuwa guda uku. Sai ya ce amma shida, sai da abubuwa guda shida. Zai ce amma zan maka bayanin su a cikin wannan bayanin baitutukan. Yace zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tulu zamani. To kaga shi zaka'un ɗin kake da shi da kwaɗayin ilimin, amma ba shi da haƙurin da zai je zauna a gaban malami, bai da kuma guzurin yin karatun, sannan kuma bai da malami a kai. Shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ba shi, Dr. Rabiu bai da malami. Da yana da malami, da zai je gaban ibn malaminsa wanda ya koya masa tafin Ibn Taymiyyah na alqada wal qadar da yake faɗa, Minhajus Sunna da yake magana akai da sauran littattafan Ibn Taymiyyah da yana shi yana leƙawa sifili na farko, yace Minhajus Sunna sifili na farko ka duba, yace yana leƙawa har yanzu akwai abin da bai gane ba sama da shekara 10. To da yana da malami da zai nosar da shi akai, da zai sha wannan wahalan? Har abada ba zai taɓa shan wannan wahalan ba. To wannan wani irin katobara ne, wani irin yaudaran al'umma ne. A waɗulu zamani wa irshadu ustazin, lazimtan malami, waɗulu zamani da ɗaukan tsawon zamani ana yin karatun, a ɗauki tsawon lokaci ana karatun. Shi tsawon lokacin ba wai a gaban malami bane, a shi da kansa yake, shine malamin kansa. Sai muka ji mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa hadisin Abdullah bin Mas'udin, yana cewa akhafu alaikum fitanan ka annaha laylun yamutu fiha alqalbu ar-rajulu kama yamutu badnahu. Manzo sallama yace ina tsoron maku fitina da za ta zo. Wannan fitinan kaman duhun dare ne, tana zuwa kaman dare ne. Ya mutu fi alqalbin rajulu, zuciyar mutum yana mutuwa. Kaga zuciyarsu mutuwa yi, da zuciya bai mutu ba za a je gaban malami a koyi karatun. Amma Rijiyar Lemu Rabi'u bai je gaban malaminsa da ke bashi da malami akan wannan matsala. Ya ce kama ya mutu badanahu, kamar yadda jikinsa yake mutuwa haka a zuciyan zai mutu, in ji manzon Allah sallama. Zuciya ta mutu warwas, zuciyan ba ta da amfani. Abu Na'im, Na'im ibn Hammad kai afwan, ya fitar da shi a cikin Alfitan, hadisin Abdullahi ibn Mas'udin. Kuma Imam Ahmad ma ya fitar da hadisin daga Dahaka bin Qaisin da isnadi marfu'i. Hakim shi ma ya kawo hadisin, Tabarani ya fitar da hadisin da hadisi da isnadi sahihi. Ibn Sa'ad ya kawo a cikin At-Tabaqat sifili na 7. Abu Na'im bin Hammad ya fitar da hadis daga Abdullah bin Umar, hadis marfu. To wannan shine fa abin da mutanen suke yi a matsayin shine addini. Me wannan? Hawa mutba'an ne, son zuciya ne. Wani mawaƙi yana cewa innal hawa lahu al hawanu bi ainihi wa sari'u kullu hawan sari'u hawani. Manzala sallama yace Allah tabaraka ya faɗa masa a Qur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Baka ga wayanda suka ɗauki Allah son zuciyarsu shine Allah ba, Allahnsu ba, son zuciya suke bi, hawa mutba'an, zuciyarsu kawai suke bi, ba Allah suke nema ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi suke nema ba. Wannan fa shine illan da mutanen suka sa wa al'umma. Wannan shine illan in Izala da Wahabiyawa. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ga amsan sanan daga manzon Allah sallama da kuma abin da malaman duniya musulunci suka faɗa. Saboda haka bari mu bar Dr. Rabiu Rijiyar Lemo ya ci gaba da nutsu a cikin rijiyarsa da ba shi da malami a kansa.
Ya buɗo ya karanta. Na faɗi misali ɗaya don ka ɗauka da awa ne da ka. A'a, ga misali, ɗauki Minhajus Sunna juz'i na farko inda Ibn Taymiyyah ya magana aqida ka karanta. Ɗauki littafin At-Tadmuriyya, aqida ce da Ibn Taymiyyah ke magana masailul qada'i wal qadar. Kun san yana cikin mas'al.
A kafin ya je gaba, matsalan littafin Minhajus Sunna ɗin nan muna da maganganu a kai, a nan ne suke kafirta sabon manzan Allah. Za mu zo zan karanta shi, amma ba yau ba. Za mu ɗauki abin siriyali idan muka dawo kan inda aƙidarsu da suke zagin sabon manzan Allah sallama da tabi'ai da malamai magabata waliyai da suke kafirta suke zagin su, to ba a kan waliyai suka fara ba, har sahabbai sun kafirta. Za mu gani a cikin Minhajus Sunna ido da ido. Wannan Minhajus Sunna din ana ake kafirta sahabban manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam, ake zagin su, ake ha'intar da su. To bari ya ci gaba da magana akan alqada wal qadar.
Masu wahalar gaske a babin aqida, mas'alar kaddara. Ka karanta ka ga me Ibn Taymiyyah ke faɗa a ciki. Da haka dan ka zo da wata guntuwar falsafar ka ko wata ƴan lugarka, luga, wai sai ka je wace yana takama wai ai shi in ma zai muƙabala da larabci zai, wai shi wai gwani ne. Dan haka yake ganin Ibn Taymiyyah bai isa ba. Ka karanta Ibn Taymiyyah na littafi Tafsiru Ayatin Ashkalat Alal Mufassirin, tafsirin ayoyi da suka ba malaman tafsiri matsala, suka ba su fahimce su ba. Yace zai wahala ka karanta tafsiri kaga an fassara ayoyin daidai. Ya ɗauko irin waɗannan ayoyin kurin ya dinga tafsirin su a aya ɗaya, sai ya shafi 30, 40 yana ma bayanin aya ɗaya. Yana nan an buga shi mujalladi 2. To kaga Allah ya ne da
To jama'a, kun ga daga nan, daga kan sahabban manzon salama, Ibn Taymiyyah ya rusa su. Ko in ce shi Rabi'u Rijiyar Lemu ya rusa su gaba ɗaya, saboda ya ce tafsiri al'ayatu ashkalat al-mufassirin, ayoyin da suka yi tsananta wanda malamai sun gagara fassarawa, malaman tafsiri, babu malamin tafsiri da iya fassarawa sai Ibn Taymiyyah. Dan Allah, kaga Abdullah bin Mas'ud ya yana tafsiri, su Imam al-Bukhari sun yi fassaran wasu daga cikin ayoyin Qur'ani a cikin Sahih Bukhari, Muslim. Malaman tafsiri da suka gabata, sai Ibn Kathir ɗin ma, ko da yake almajirinsa ne wannan, su Imam al-Qurtubi, tafsirin Sakhawi, su Jalalaini, tafasir na malamai na duniya wanda suka yi sun gagara gano wannan ayoyin, sai Ibn Taymiyyah ne kaɗai iya gano wa ya iya fassarawa daidai. Don Allah, nan akwai yaudara ko babu yaudara, yan uwa? Ka ji wani ƙarya, ka ji rari ƙauni ƙarya. Shi Ibn Taymiyyah to da wani wahayin ne ya gane cewa ya fassara daidai in ya gagari sauran malamai tun da kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da wani ilimin ya fassara ya fahimta? Kage yanzu su fa a aqidar su babu wani wanda iya fassarawa daidai sai Ibn Taymiyyah. Shi yasa Izala Najeriya ta zo sai ta yi tafsirin Gumi, ta warware dukkan tafsirin, har da na Ibn Taymiyyah din masu da aka warware shi, shi ma bai gane ba, bai daidai ba. So wannan fa jama'a yana daga cikin yaudara al'umma, yaudaran al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin wannan masifan. Sai maganansa kuma na gaba, kaga nan an kai shi kare Ibn Taymiyyah ne, bai iya karewa ba, sai ya faɗi, ya ƙara ɓatawa, ya ƙara haukacewa, ya ƙara ruɗewa. To yanzu kuma an ƙara tambayansa kuma still, wato shi defender ne na Wahabiyawa. A gane da kyau, defender ne. To yanzu kuma zai kare Albani, Nasiruddin Albani, wanda ya ɓaɓɓata hadisan manzon Allah sallama, wanda ba shi da malamin hadisi, bai san hadisi ba, amma kuma bari ya faɗa da kansa, sannan sai mu biyo kansa. Sai ka rasa gane wani irin mutane ne. Kuma wannan su ne wai matasan malamai da Izala Wahabiyawa suke ji da su a duniya a yanzu, ba su da sama da su. Allah ya kyauta.
Muna wani zamani da zaka ji zaka gani wani abun ka rasa ma me zaka yi dariya, zaka yi ko kuka. Na aka samu wani ya fito kwanaki yana ƙalubalantar duniya, wai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wai ya halatta a ce mai ɗalibin hadisi, ba wai malami ba, wai za a iya ce mai ɗalibin hadisi? Shi yana ganin bai kai a ce mai ɗalibin hadisi, sai dai a kira shi wani daban, balantana ce malami. Kuma ya dage har yana ƙalubalanta wai Sheikh Albani bai da malami. Kuma aka zo aka karanta mai, aka ce ga malaman shi, baban shi malamin shi, ga Bahjatul Baitar, in ban manta sunan shi ba, malamin sa ne, ga wani ka ce bai da malamai.
Kuma yanzu kai yanzu da ka fito yake cewa wai za a kira shi ɗalibin hadisi ko malami, kai waye?
Abun mamaki a nan, Sheikh Nasiru Sunna, Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara ma Sidi Nasir Ado lafiya. Wato shine yayi magana ya ƙalubalanci duniya akan waye malamin Albani na hadisi. Amma kaga wani sharri a nan sai da ya canza abun gida uku. Ya ce ba shi da malami. In an ce ba shi da malami, ba a ce ɓangaren Ƙur'ani ba, ba a ce ɓangaren fiƙihu ba, ba a ce ɓangaren nahawu ba, ba a ce ɓangaren balaga ba, ba a ce ɓangaren kasuwancin gyaran agogo ba. Ba haka ba, ba haka ba. In an ce malami ba shi malami, kwata-kwata ba shi da malami kenan. Na farko abin da ake tukuman ka anan, kuma kayi ka ce a bashi da malamin, bashi da malamin hadisi, da gaske ne bashi da malamin hadisi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, inda Albani da malamin hadisi da yanzu Wahabiyawa sun cika duniya da waye malamin hadisinsa. To babu ne, kuma babun kuma an gagara fada. Babansa malaminsa ne wanda ya koyi karatun fiqihu a gurinsa. Idan baka sani baka sani yau. Babansa ɗan mashaban Hanafiya ne. Ya karanta da shi mashaban Hanafiya, da ya ganshi ya shiga cikin ilimin hadisi sai ya kuɓe shi ya hana shi. Albani. Wannan duniya ta san wannan. Albani akwai abin da ya ƙware a kansa shine gyaran agogo. Duniya ta san wannan, kuma yana na cikin tarihinsa da kansa ya faɗa. Saboda wannan abu abu ne na tada hankali a kai. Saboda babansa malaminsa ne na hadisi shine magana. Malaminsa na hadisi? A ba malaminsa ba na hadisi. Malaminsa ne na fiqh. Ka gane da kyau. Babansa malaminsa ne na fiqh amma ba malamin hadisi ba. Ai ba a ce wai ba maganan ɗalibin malamin hadisi bane. Ɗalibin hadisi ma ba ɗalibin hadisi bane, saboda in ɗalibin hadisi ne a gurin waye ɗalibtan hadisin? Babu. Babu. Babu gurin wanda ya je karatun hadisi, babu. Shi kadai kawai ya shiga ya kulle kansa a ɗaki, shi ya zama malami da kansa, ya naɗa kansa ya zama malamin hadisi. Wani irin addini ne? Kuma wai wannan ya zo yana depending ne, kuma ya gagara faɗan malamin, wai babansa malaminsa ne? Malamin ana tambayar ka malamin hadisi, kana tambayar malaminsa. Babansa malaminsa ne, babansa ya koya masa gyaran agogo, ya koya masa karatun fiqhu na Hanafiya. Ko? Saboda ka san wannan tukuna. Mu ba yara bane. Yaran da suka wanzu ba tambaya aka masa, yanzu ɗalibansa ne ba a masallaci ne wannan. Ɗalibai ne suka mai wannan tambayas, ya ba su amsa, ya dinga wannan harigidon, ya dinga tsoki burutsun, ya kamo nan, ya rincaɓo can, ya rikito nan, duk ka rasa gane ina ne gabas ɗinsu, ina ne yammansu. A haka ku ya ba ku amsa kenan. To waye malaminsa na hadisi? Waye malamin da ya koya masa hadisi? Babu. Babu. Amma bari ya ci gaba ya karyata kansa da kansa.
Sheikh Albani fa daga duniya, daga gabashinta zuwa yammacinta, duk mai hankali ya yadda malami ne. Duk mai hankali. Shi yasa an ka duba littafai da masu zagin shi da masu yaban shi da ahlus sunna da yan bid'a da subaye, duk sun yadda malami ne. Shi yasa kai yanzu da ka zo kace wai ba za a ce mai malami ba a duniya, a duniyar masu hankali a yau, kai mahaukaci ne. Mahaukaci ne kai. Saboda wanda suke malamai na zamaninsa, wanda suka rayu tare da shi kuma suka san ilimin, in ka ɗauki yanzu a cikin malamai da ake lissafa wanda suka san hadisi a wannan karni, ana faɗar Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, malami ne mutumin Maghrib, Maroko, duk da cewa ɗan bid'a ne, kuma ya yi faɗa da Albani sosai yadda baka zato, kuma Albani ya mai raddi, amma ba inda ya taɓa cewa Albani ba malami ba ne, bal ma yana yaban shi a wajen ilimin hadisi, ya ce gaskiya ya san ilimin hadisi. Wannan ba abokin faɗan shi ne wanda zai raddi, ko shi ma malami ne.
Kuma abin mamaki, ka ji ƙarere da ya dinga yi. Na farko, duniya daga gabashinta zuwa yammacinta wai sun yadda Albani malami ne. Masu hankali, masu hankalin suwa? Suwa masu hankalin? Masu hankali a Izala? A Wahabiyanci? Awa masu hankali a cikin malaman musulunci ba, babu.
Kuma Siddiqul Gumari da yake cewa ya yabe shi, ka san Siddiqul Gumari ya littafi Albani Alfasik? A wani littafi ya yabe shi? Ya ce malamin hadisi ne? Babu. Babu inda Siddiqul Gumari ya ce Albani malamin hadisi ne. A'a, malami ne na wani fanni, amma maganan malamin hadisi ne babu. Ƙarya ne wannan, babu. Da kwai, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kun fito kun yi ca akai kuma da kun faɗa. Ka manta Dr. Kabiru ma ya fito ya koma? Yayanka Dr. Sani Rijiyar Lemu, ko da yake yanzu ya zama professor ko? Professor Sani Rijiyar Lemu shi ma ya fito ya yi tsoki burutsu ya koma. Ka je ka tambayi yayanka mana, ya abin yake, anya in na shiga zan iya kaiwa? Ga yayanka malami ne, ka je ka koyi karatu a gurinsa mana, ka je ma karantar da kai littafin Ibn Taymiyyah da ba gane ba. Amma ba zai yi ba, saboda shi ma ya ja nashi tawagan. Shi yayan ya ja nasa, shi ma ya ja nasa, saboda me? Ya za a samu duniya? Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Duk da ya samu duniya, samu ɗaukaka, sun sani da su. Allah ya kiyaye mu daga wannan cikin wannan bala'i. Saboda haka Siddiqul Gumari ya littafi Albani Alfasik, in baka sani baka sani. Ba ma ɗaya ba.
Malami ne, ba wai irin ka ba ne. Malami ne shi ma a fagen hadisin, amma yake ya ce gaskiya Albani ya san hadisi. Ya ce ya san hadisi. Sannan kuma duk gashi nan, duk malaman da suka yi zamani da shi da wanda suka mutu da wanda suka duka ba wanda ya taɓa ce Albani ba malami ba ne. Sai kai yanzu gaban lokaci wai za mu ce mai ɗalibi ma, wai ba za mu ce mai ɗalibi, to kai awa. Yanzu ai kanka kake cuta. Kamar dabba ce ta zo da ƙahonta ta samu dutse ƙato ta ce sai ta tura dutsen. Fanatihi sakhratan yawman liyuhinaha falam yajirha wa auha qarnahu alwa'l. Kamar dabba ce ta zo da ƙaho ta samu ƙaton dutse ce ita sai ta kawar da shi, kanka zaka cutar, ba zaka cutar da shi da komai ba. Dan yanzu a duniyar masu hankali kai mahaukaci. Dan ba yadda za a yi duk duniya ta ɗauka minal muhit ila al-khalij, da gabas da yamma, kudu da arewa, baƙaƙe da farare, da kowane irin yare an yadda shi malami ne. Kai kuma ka zo ka ce wai wai ko ɗalibi ba za a kira shi ba. Wa zai saurare ka? Ba wanda zai saurare ka sai wanda bai san me ake ciki ba. Ka je ka samu sun tabe da aka yi maganganu makiyan suka rubuta, ka makalkale, kana kubuwa kana faɗa abin da ba haka ba. Sai an zo an jitse ka kuma kasa wani katakus. To za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwa daban-daban. Da haka zamani ne yanzu, kamar yadda ɗaya daga cikin tabi'ai Muhammad ibn Sirin yake cewa inna hadha al-ilma dinun falyanzur ahadukum mimman ya'khudhu al-ilm. Wannan addini ilimi ne, wannan ilimin addini ne. Kowa ya duba ina zai ɗauki karatu. Idan ka ce kowa ka gani zaka ɗauka, to zaka hau da yawa. Dan wasu bai kamata a ce suna magana.
To ka ji wannan fa, yanzu ana maganan ilimi ne. Ana maganan ilimi ne, kuma ya zo defending ne, kuma ya gagara defending. Babu nassi ƙwaya ɗaya ko littafi da ya tabbatar cewa Albani malamin hadisi ne, babu. Kuma a nan fa babu kamar sa ne aka masa tambaya. Yanzu dan Allah ina amsan tambayan a nan? Babu amsan tambaya. Kuma ka faɗa gaskiya ne. Ka san gurin wa za ka ɗauki ilimi. Manzo sallama ya gaya mana mamu. To abun mamaki, malamai suna cewa anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarin bil muqarin yaktadi. Fa in kana za sharran fa janibhu sur'atan wa in kana za khairan fa qarinhu tatadi. Wato mutum, kar in kai bako, in ka ga mutum, kar ka tambaye shi waye abokinsa, waye shi, ya halinsa, a kar ka tambaye shi. Ka kalla da wa zai abota, wa zai kusance shi. Ko bako kai a gari, ba sai ka tambaye shi me halinka, me sana'anka, me ka, a su waye abokanansa. Nan ne za gane cewa mutumin kirki ne. In mutumin kirki ne, dukkan mutumin da ya kusance shi to halinsa ne, abokin harkansa ne. Malami da aka same shi da malamai, jahili da aka same shi jahilai, ɗan shaye-shaye da ƴan shaye-shaye, mai hankali aka same shi, ɗan kasuwa da aka same shi ɗan kasuwa, ɓarawo da ƴan ɓarayi, kowa da abokinsa zai zauna. Kowa. Yace fa in kana za sharran fa janibhu sur'atan wa in kana za khairan fa qarinhu tatadi. Shikenan ka gama da magana. Kowa da Kowa daidai da shi yake nema. Yanzu dan Allah, yanzu wannan ilimi ne na masu hankali? Yanzu masu hankali ne, masu ilimin da su yi wannan harkas? A ce maka wannan abu, tambaye ka, ka bada amsa, ka gagar bada amsa. To ko da yake su wayanda suka zama sahibanka irinka ne, ba wai dalilin suke nema ba, sun riga sun riɓe. Wani mawaƙi yana faɗa cewa la tashabal la, yace la tashabal kasalani fi halatihi kam salihin bi fasadin akhara yafsidu. Kar kai abota da mutum mai kasala. Gaskiya ina ba ku shawara, kar ku yi abota da wannan kasala. Kasala ya masa yawa, ba sa karatu, ba sa zuwa karatu, ba sa zuwa gaban malamai su koyi karatu. Sai dai kawai mutum ya dan fara gane ABC din Larabci, kawai shi ma sai da kanshi malami, ya buɗe wani black market ɗin shi na masallacin shi, shikenan ya dinga black market ɗin shi. Saboda ya kamata musulmai su fahimci wannan. Yace la tashabal kasalani, kar kai abota da mutum mai kasala, fi halati, a cikin halayensa, kam salihin, da yawa wasu mutanen kirki sun yi abota da mutanen banza, amma su ma sun koma sun zama mutanen banzan. Saboda haka ka san da wa za ka zauna, da wa za ka yi mu'amala. Saboda haka ya kamata musulmai su fahimci wannan da kyau, kar su dinga wahalar da kawunansu, kar su dinga ruɗa kawunansu, su shiga cikin a siyasa, a siyasantar da su ko a yaudarar da su. Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa yanzu fa wannan abun mamaki, yanzu wannan sai Nasir Ado ya warware su kakaf, amma kuma wannan ya zo shi a haka kila ya fahimtar da su, kila sun yadda sun gamsu kenan. To daman a irin su ne, kwakwalen irin nashi ne. An limar ila tasal an la tasal an qarini, shikenan ka huta. Manzon sallama yana faɗa cewa sayati a hadisin Aba Hurairah, Allah kara masa dana, cewa wanda Hakim ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Ahmad ya kawo a cikin Musnad ɗinsa, a Ibn Majah inganta hadisin, yana cewa hadisin Abu Hurairah: sayati ala nasi sanawatun khadda'atun yusaddiqu fiha al-kadhib wa yukazzibu fiha al-sadiq. Manzon sallama ya ce wasu shekaru da zuwa mutane na yaudara, yusaddiqu fiha al-kadhib, za a ƙarye, za a gaskata maƙaryaci. Yanzu ka duba ƙarere da wani mutum ya rarka, amma yanzu da shi mutane sun yanzu da shi. Wa yukadhibu fiha sadiq, kuma za a ƙaryata mai gaskiya, wanda ya faɗi gaskiya ya tabbatar da yaudaransu. Ya ga an kai shekara Ibn Taymiyya bai iya karewa ba, an kawo kira shi, an tambaye shi tambaya akan Albani, saboda hankalinsu ya tashi, hankalin duniya ta tashi cewa Albani ba shi da malamin hadisi, ko ba ma ɗalibin hadisi bane ma, bai ma dace a kira shi ɗalibin hadisi ba, tana zama malamin hadisi, saboda ba shi da malamin da ya koya masa hadisi din. Amma yukadbu fi sadiq, ma wanda ya fito yana faɗan gaskiyan lamarin sai ana ƙaryata shi. Kaga ana ƙaryata malami wanda yake faɗan dalili kitabu sunna, ana ƙaryata shi. Wa yutaminu fi kha'in, sannan za a amintar da kha'ini, mutum maƙaryaci, mayaudari, kamar yaudaran da suke yanzu, wannan yaudaran al'umma da suke yi, sai a su amince da su. To zamanin a hakan ne ya zo, launul ma'i launu ina'i, wa yukhawwinu fiha al-amin, wa yukhawwinu fiha al-amin, amintacce za a ha'intar da shi, za a ɗauka shi ne mai ha'inci. Wa yanzu fihi ruwaibida, sannan wawaye za su dinga magana. Wawaye yanzu wannan ba wawa bane, tsabaragen wauta ne a cikin wannan, babu ilimi kwata-kwata. Saboda ka wannan shine. Kuma sai kuma yaudaransu na biyu akan maganan Gumi da yake cewa siyasa ta fi sallah. Yanzu suna ƙoƙarin yadda su kuskure wa abin ko su tabbatar da girman siyasa a gurinsu, wanda siyasa ta fi musu sallah. Bari mu ji wasu daga cikin malaman Izala da suka je lokacin da Buhari ya ci zaɓe, suka je gabansa suka dinga ƙarairayi da kuma sai da shi kanshi sai da ya ba su dariya, suka ba shi dariya. Amma kuma bari mu ji su su faɗa da kansu, sai ga irin yaudaran al'umma da suke yi. Na bismillah.
Girma shugaban ƙasa, Ba mu so mu tsawaita bayanai, amma dai ni ina ganin ban yi adalci ba a nan idan na kasa bayyana maka sadaukarwa da jajircewa da ƙoƙari wanda waɗannan jagorori na wannan ƙungiya suka yi wajen wayarwa da mutane kai cewa su yi ƙoƙari a wannan lokaci su tabbatar da sun jefa, sun kasa, sun tsare, sun raka, sun jira. Ni dai ban taɓa ganin zaɓen da limamai da masu wa'azi suka zama su ne agent, su ne observers, ba tare da party ta ɗauke su ba. Sannan su ne 'yan sanda, su ne sojoji, kamar wannan zaɓen da ake. To Janar, muna roƙon a ƙara gode musu. Ba dan bai kamata ba, da na yi mentioning wasu daga cikin limamai da malamai waɗanda suka zama abin faɗi. Ranka daɗe, ka san dai har waɗansu an kama, an kai wa wasu hari, kuma da yardar Allah ba su canza komai ba. Sannan ba zan ainihin gaza wato bayyana wani irin mu'ujiza da muka gani a wannan zaɓe. Yara ƙanana sun nuna
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Astaghfirullah. Kaji tsabaragen ruɗewa saboda son duniya, cewa zai ce wai mu'ujiza, mu'ujiza ba duk duniya mun sani annabawa, waliyai ma an ce suna da karama. Sun ce ba su yarda da cewa waliyai suna da karama ba, amma sun yarda siyasa tana da mu'ujiza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da kabarbari an yi kabbara saboda tabbatar da siyasa, saboda siyasa tana da muhimmanci a gurinsu, saɓanin addini, saɓanin sallah, fiye da sallah, fiye da sallah a gurinsu. Saboda wannan ba ƙaramin illa ba ne, ba ƙaramin illa ba ne. Sannan abu na gaba da ya faɗa cewa malamansu suna suka zama agent agent na gurin yin zaɓe, gurin siyasa, saboda daman Gumi ya ce tafi sallah gaba ɗaya ma. Kaga wannan fa yana daga cikin illan da Izala ta wa musulunci, wanda musulmai ba su fahimta ba, wasu daga ciki ba su ma gane da abin yake tafiya ba. Amma bari mu bar shi ƙarasa.
Nasu. Akwai wani ɗan takara, ranka daɗe, da sadaka. Yana ainihin wancan jam'iyya ne mai mulki. An zo ana ba shi rahoto na irin problem da ake haɗuwa da shi a wajen yaƙin neman zaɓe. Sai ce ku dakata, ya tura cikin gida aka ɗebo mishi yara ƙanana. Sai suka tambaye shi, ya tambayi yaran da kanshi, wane ne kuke so? Kowanne sai ce sai Buhari. Sai ya ce da su abin da yake so, kun ji? Sai ce to wannan guguwa ce Allah Maɗaukaki ya kawo, sai dai a ga wani wanda kake cewa ya tagumi, ranka daɗe, da tsintsiyar shi yake kwanciya. Za cewa sai da so a ranka daɗe, duka waɗannan bayin Allah sun yi aiki da ba za mu iya fayyace irin tsawon aikin da suka yi ba. Amma yanzu ba lokaci ba ne na a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Lokaci ne mun zo ba mu taya kai murna ba, ranka daɗe. Mu taya wa junanmu murna. Sannan mu ƙara tausaya maka, kuma mu ƙara baka tabbacin cewa ko yanzu a masallaci an yi nasiha, yanzu ne za a ci gaba da addu'o'i.
Insha Allah.
Yanzu ne ya kamata a ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ne ya kamata a ƙara dagewa, a yi addu'a, a roƙi Allah subhanahu.
To ka dai ji, ba za ka taɓa ji ɗan Izala ce a yi addu'a ba, a yi da sallah a yi addu'a.
Sai dai in dai siyasa ne. In yadda da sallah kawai kowa yadda ka san an tashi a filin ƙwallo haka ake watsewa. Amma ko tun da siyasa ne za a samu kuɗi a gurin, kuma na gaban ɗan siyasa, saboda ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, to nan kan fa za a yi addu'a, za a faɗa wa mai mulki cewa za a yi addu'a don a samu kuɗi. Sai kuma aka ci sa'a gwamnatin, wannan gwamnatin ba ta ba su kuɗi, ba ta ba wa Izala kuɗi. Gara gara su Bala Lau suna samun kuɗi ta hannunta. Amma Izala 1 Salafawa ba sa samun kuɗi, ba samun kuɗi. Shi yasa da yake kuɗin da suke samu a wannan gwamnati, su ɓangaren Bala Lau su sai su ne gwamnati take yi da su a wannan gwamnatin, da su Pantami, Dr. Honorable Minister, suna samu. Za ka je da Kabir Gombe, bari ka ga yadda yake tada jijiyan wuya akan kar a taɓa Buhari a mumbari. Bari ka ji shi.
Wani ɗan siyasa ya kira ni ce, "Allah gafarta malam, muna mamaki, shi wannan dattijon kuna ba shi uzuri, amma shugaban ƙasar da ya wuce mai 'yan malfa ba kwa ba shi uzuri, sai ku fito ku yi magana kan shi a mimbari, me yasa?" Na ce, "Ka yi tambaya mai ma'ana." Na ce idan shugaba ya buɗe ƙofa sai ya ce, "Ku zo ku mun nasiha, ku gaya mun gaskiya, inda na yi daidai ku gwada mun, inda na bata ku gaya mun," haramun ne ku zage shi akan mimbari. Haramun ne kurakuransa ku ce a mimbari za ku faɗa. Ina za ku faɗi kurakuran? Sai ku je ku kai mashi. Na ce wannan dattijon ya buɗe ƙofa, duk lokaci sai ya sa an taro maluma su zo su gaya masa ina kuskurensa, ina daidai ɗinsa yake. Kuma idan aka zo, kowane malami sai ya ba shi dama ya yi magana. Na ce masa, "Kaga kaza da kuka yi ta surutu ba a yi ba, daga baya aka yi?" Ya ce na ce taro aka yi da maluma a wuri kaza, da shi aka mai nasiha, aka nuna mashi. Ya ce, "Allah ya saka muku da alkhairi, ku ke kusa da talakawa, na gamsu kuma zan ɗau mataki. Kun ga abu kaza, kun ga abu kaza." Na lissafa masa wasu abubuwa. Na ce to damar da gwamnati mai 'yan malfa bata bayar kenan. Har ya gama gwamnati ya sauka, in ka ga yana taro da maluma, maluman addinin sa ne, bai buɗe ƙofa ba. Idan shugaba ya kulle ƙofa ba dama a iso a gaya mashi, to nan ba a da zaɓi, dole a faɗa. Ya ƙi da a faɗa masa, to ya saƙon zai zo kan shi? Sai Muhammad bari mai masa fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Wani ɗan siyasa.
To ka ji yadda ake campaign, yadda kuma ake faɗan siyasa, yadda za a samu kuɗi a hannun 'yan siyasa. Yanzu a nan tambayoyi guda uku ne. Na farko, ya zo yana kare kujerar Abubakar Gumi ne akan siyasa ta fi sallah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, saboda abin da yake samu a hannun 'yan siyasa, shi yasa ya zo yana kare shi Buharin. Na uku shine, dan Allah, tunda kuna zama da shi, me yasa duk mutanen da ake kashewa arewa nan, yankin Katsina, yankinsa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kaduna State, har yanzu ba ku ba shawara akan hakan ba ne? Wanda za a ɗauki mai zai ɗauki mataki akai har yanzu? Har yanzu a ce 'yan ta'adda sun fi ƙarfin ƙasar nan Najeriya? Mun san Boko Haram yayanku ne, wancan mun sani, personal interest. Amma wayannan 'yan ta'addan da suke kashe mutane, su kidnapping ɗinsu ba gaira ba dalili, babu laifin komai, babu laifin zaune babu natsi, har yanzu ba a zo kan ku ba shi shawaran ya ɗauki mataki aka, kuma har yanzu matakin bai iya tasiri ba. Mutum yana tafiya yana fargaba, yanzu za a tare shi a kashe shi ko a kidnapping ɗinsa, a kashe mutane. Ka duba yankin Zamfara abin da yake yi. Akwai yankin da gari ne amma ba su isa su kwana a gida ba. Yanzu ka je Zurmi Local Government ɗin nan, ƙauyukansu wallahi ba sa iya shiga. Mata da su a nan Abuja, wallahi tallahi ba sa iya bacci da daddare. Har yanzu ba ku ba su shawara akan haka ba? Kawai don kuna samun kuɗi a hannunsu shikenan. Allah ya kiyaye. Saboda haka ga saƙon abu na ƙarshe shine illan da suka kawo wa al'umma na sallama akan siyasa. A hadisin Imam Ahmad ya rawaito na cewa wanda aka yi ta'aliƙin hadisin akan mas'alan sallah, Yace man taraka salata bi sababin riyasati hashara ma'a fir'auna. Duk mutumin da ya bar sallah saboda shugabanci, ran tashi kiyama za ta da shi tare da fir'auna. Saboda mulki ya bar sallah, to za ta da shi tare da fir'auna. Wa man taraka ha bi sababi siyasati hashara ma'a hamana. Duk wanda kuma ya barta sallah din dan siyasa, kamar da Gumi ya ce sallah siyasa ya fi sallah muhimmanci, ran tashin kiyama za a tada shi tare da Hamana. Hamana kuma mun sani wazirin fir'auna ne a na yadda suke tadabburin mulki. Allah yana fara mana Qur'ani cewa qala wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan. Allah tabaraka ya faɗa mana a cikin Qur'ani mai girma. Saboda haka duk ɗan izala da ya yadda da fatawan Gumi siyasa ya fi sallah, to ya sani ran tashin kiyama ta da shi tare da Hamana ne, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma suna nan suna karewa, kuma sun yadda fa Allah rasu walani dan raina haka da su ce maka wai ai malam yayi bayani, ce maka in baka yi siyasa ta ƙwarai ba ta yaya za a yi mulkin ba za a bar ka yi sallan ba. Ka ji wani maganan banza, wani maganan banza ne, wannan maganan banza ne. Manzon salama ana yaƙi ana sallah na jihadi. Kawai kana zaune kawai ka kwanta ka yi shayin ka kai bacci ka ce wai siyasa fi sallah, banda iskanci da rainin hankali, wannan ba yaudaran al'umma ba ne. Allah ya kiyaye. A wa man taraka bi sababi jam'il mali hashara ma qaruna. Duk wanda ya bar sallah kuma saboda tara dukiya, kamar da suna yi dan su tara dukiya ne a hannun 'yan siyasa, su haɗa dukiya suka biru Gombe da sauran yaransu, to za a tara zuwa tashin kiyama tare da Qaruna. Man taraka min ajalil jidalin, duk wanda ya bar sallah kuma saboda jidali jayayya wa khusu wa wal khisami hashara ma Abi bin Halafin, saboda jayayyan sallan ya bar sallan, to za a tada shi tashin kiyama tare da Abi bin Halafin wanda ya ta rashin hankali wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah kai ladan warada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu kuskure ce kuma saboda ƙarancin ilimi ko kuskuren harshe, Allah tabaraka ya fi mana. Su kuma Allah ya shirya su, Allah ya sa su fahimta wannan abun ba ƙaramin illa ba ne a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su tuba su ƙyale su daina wannan fitina din. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Shehu Tijjani, alfarma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Fatiha salatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kiyaye mu da sharrin wahabiyawa da izala. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.